Allahu ga bawanka nan, kewa nake in baya nan. Ƙarshe Allah ko'ina yake kasa ya tuna da ni. Da jin wannan, kun san kuna tare da Bashi Adam. In so shi ne ciwon da ke damuna, wane ne kai ne sanadi ya na? To mene ne, to ba kai ne ba, mene ne, so sanadi sirri ne. 'Yan mata sun baka cin hanci saboda ban yi waƙan su ba. In kwana na ya kusa ƙarewa, amma a gidanmu zan tafi ɗakina. A gidan mijina zan rayu, zaman kaɗaici ya kusa yankewa.
To kai.
Da girman mace tana so a soyayya kaɗan dawo da ita irin 'yar ƙaramar yarinyar nan. Kana ɗan yawa, kana ɗan lallaɓa ta, kana ɗan jijji da ita.
Ta ji ta kawai.
To ko baka bata kuɗi baka mata komai ba, iya wannan abin da kake mata ita ka biya ta.
Wacce take kawo hari?
To akwai su da yawa gaskiya. Akwai su da yawa sosai sosai.
Amma wace amsa ake ba su?
A ƙasashen irin wanda suka samu ci gaba, irin ƙasashen waje, ba ɗaukaka ake dubawa. Me ka zo da shi wanda ya amfani mutane ko zai amfani mutane? Mata Aisha Najamu.
Aisha Najamu. Me sirri?
Gaskiya sirrin shi to gaskiya a jarumai maza. Garzali Miko.
Da Fati S Khalil da Shamsiya Sadi, wa za ka ɗauka?
To fa. Mu ci gaba da kasancewa da tashar ETN, tashar al'umma, tasha mai saka al'umma cikin farin ciki.
Waye Bashi Adam?
So alhamdulillah, Bashi Adam wani ɗan matashin mawaƙi ne.
Matashin mawaƙi har yanzu bai girma ba kenan?
Wai dan kakka rikito sama ne ga baki ɗaya. Shi ya sa muka fara da matashin mawaƙi.
Haka. Waƙoƙin soyayya kake ko na faɗakarwa, Bashi?
Waƙoƙin soyayya nake yi.
Haka. Ya za a tabbatar da cewa Bashi Adam muke tare da shi mawaƙin soyayya?
Eh to ina ɗauke da wasu saƙonni ko in ce wani symbol da mutane suna ji sun san suna tare da Bashi Adam kai tsaye.
Haka. Muna sauraron ka.
Allahu ga bawanka nan, kewa nake in baya nan. Ƙarshe Allah ko'ina yake kasa ya tuna da ni. Da jin wannan, kun san kuna tare da Bashi Adam.
Bashi, ni kuma nan zan ce kamar ka yi son kai. Ka san dalili?
A'a.
Saboda akwai waƙoƙin da ba mamaki zan iya cewa ko sun riga Allahu ga bawanka nan, ko kuma dai to ba za a ce waƙar Allahu ga bawanka nan ta danne ta ba.
Na'am.
Amma kai a tunaninka wanne waƙa kake tunani ko za ta danna wannan ko kuma za ta yi kankan da wannan da za a ce Bashi Adam ya zo?
A to na tuna, 'yan mata sun baka cin hanci saboda ban yi waƙan su ba. In kwana na ya kusa ƙarewa, amma a gidanmu zan tafi ɗakina. A gidan mijina zan rayu, zaman kaɗaici ya kusa yankewa.
To kai. Kaga wanda shi ke nuna cewa duka dai 'yan matan mu suna son wannan waƙar sosai kuma suna son Allahu ga bawanka nan, wanda za mu iya cewa waƙoƙin sun yi tashi ƙwarai da gaske. Bashi Adam, shekara nawa aka ɗauka ana waƙoƙin nan?
Yau shekara na 13 ina waƙa.
Kaga an tara kuɗi sosai.
Gaskiya alhamdulillah.
A wato shekara 10 ko? To kaga an tara kuɗi.
Gaskiya.
Duk ko waƙa ɗaiɗai ake ai inda waƙoƙin da suke ta trending yanzu an samu kuɗi.
To alhamdulillah gaskiya.
Bashi Adam, me yafi burge ka harkar waƙa?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a harkar waƙa, wato dama ni na taso ina son harkar entertainment ne. To kuma sai na kama harkar waƙa hanya ne mafi sauƙi na kai kanka za ka ba kanka nishaɗi kuma ka ba wa wani. So shi yasa harkar waƙa gaskiya yake burge ni sosai.
Haka. A cikin waƙoƙi da kake a yanzu, idan kana rera kai kaɗai kuma ka rera da mata.
Na'am.
Idan aka ce ka ɗauki ɗaya da Fati S Khalil da Shamsiya Sadi, wa za ka ɗauka?
To fa.
Na san dai Fati S Khalil. Ita ta yi waƙar Allahu ga bawanka nan.
Allahu ga Ƙwarai.
Yawwa. Ita kuma kwana na ya kusa ƙarewa.
Na'am. Shamsiya.
Shamsiya ta yi. To ɗauki mana ɗaya.
To haka za mu yi? To.
To zan ɗauki duka biyun.
A ɗaya aka ce ai. Ɗaya za ka ɗauka. Tunda masu kallo suna kallo kuma na san za su taya ka zaɓi, amma ka zaɓi mana guda ɗaya.
Zan ɗauki Fati Khalil.
Fati Khalil. Saboda ta yi Allahu ga bawanka. Haka yake. Bash Adam.
Na'am.
Mu dubi yanayin waƙoƙi a yanzu, za mu iya cewa galibi akwai kafafen sada zumunta da suke ƙarfafa waƙoƙin.
Na'am.
A nisa su tafi inda ake son su je. Wace waƙa ce za ka iya cewa bakandamiyarka a yanzu?
Gaskiya bakandamiya na shine waƙan Allah Ga Bawanka. Saboda za ku ji kamar ma shi na fara yi. Ba kuma yana nufin sauran da aka sani ko na baya bana son su ba. A ita waƙan ta ajiye min wani tarihi ne da dole sai na riƙe ta a matsayin bakandamiya ta.
Aka ce wai matan nan ma su suke ƙoƙarin ƙarfafa muku waƙoƙin.
A gaskiya suna ba da gudunmawa sosai ma.
Haka.
Sosai, sosai suna
Muryar ce ta sa koko dai ya abin yake?
Eh, ka san abun gida biyu ya rabu. Mu da ƙirƙira da kuma rubutu, amma ƙara abun daɗi a kunnen mutane ko a wajen mutane gaskiya shine matan ne.
Haka. To da wanda yake harhaɗawa, ma'ana mixing a waƙa, da kuma mai ɗaukar kiɗa, wanne ne ya fi muhimmanci ne?
Eh to gaskiya mai yin kiɗa.
Mai yin kiɗa ko?
Saboda shi kiɗa shine mafarin komai akan waƙa. Dole sai mai kiɗa ya shirya kiɗa, kusan shine ƙashin bayan ma waƙa.
Haka ce.
So da in kiɗa ya daɗi shine kai ma zai baka dama ka saki jiki kai abin da ya kamata.
Aka ce in kana da 3,000 ma sai ka je a kiɗa
A kai, shekara 15 kenan da ya wuce. Wannan tsohon zance ne, yanzu waƙa ta zama sarauniya ai.
Yanzu ba yi da 3,000?
A ba waƙar 3,000 gaskiya.
A kiɗan fa?
Shi ma ba a yi.
Ba yi 3,000?
Gaskiya to in ka lissafa 3,000, da me za a zuba mai, da me za a siyi? Haba, 3,000 ba zai ba gaskiya.
Haka. Ka daɗe kana waƙa kusan shekaru 10 kamar yadda ka yi magana. An taɓa cewa waƙarka ko kuma muryarka ta kama da ta wani mawaƙi wanda yake kafin kai?
Eh to gaskiya da dai ana cewa muryana yana shige da muryan Breaker. So daga lokacin kuma da na ji an fara cewa haka sai na yi farga, sai na yi ƙoƙarin murɗa pattern ɗina saboda kaman zan zame mishi, me ake cewa, shi ya yi nashi kuma ni ma in zo in ƙara ɗora a kan nashi sai ya zama abu ɗaya ne.
Haka, sai a tunanin ko shi ne ma yake waƙoƙin da kake.
So amma kaga in na murɗa salon nawa na dawo ni Bash ne kawai, in an ji an san ni ne.
Dama ana yin hakan kenan?
Eh, ana iya yin haka. Kana iya biyo layin wani idan ka ji yana kamanceceniya da shi ka murɗa tune ɗin tunda dama kai ka sa kanka.
Haka.
Ko kana ra'ayin waƙoƙinsa ko yana burge ka ne kake kwaikwayon shi.
Bash, menene sirrin waƙoƙin da ake jin muryarka ta fita daban da kuma wasu kalamai na shagwaɓa ko na soyayya da kake sa 'yan mata suka sangarce yanzu?
Eh, gaskiya sirrin shine na farko dai soyayya tana da tasiri sosai, musamman a wajen mawaƙin soyayya. Na biyu kuma sirrin shine ka san da abin da aka ce yau da gobe, so gaskiya za ka ga akan samun bambanci da wanda ba a ɗan kwana biyu ana yi ba. Kusan alhamdulillah an ɗan daɗe ana ta yin gwagwarmayar, so kaga dole za a ɗan dinga jin abin ya ɗan yi daban da sauran dai 'yan sirrika wanda madam ta ce kar na faɗe su a nan.
To. Ta zo kan gaba. Bash yana da aure ne?
Ina da aure na gaskiya.
To, a ce ka rufe. Ko dai?
Eh to.
A ta.
Da dai madam dai, ni dai ina da aure kawai.
Wai, na tunanin ko za ka je ta biyu.
A'a.
Sai dai abin da aka hali.
A'a, to.
Bash, mu dubi yanayi na waƙa a yanzu. Za mu iya cewa kusan abubuwan da sun canza yanzu.
Gaskiya ne.
Sai ga cewa ana yin waƙoƙin ba a sawa a fim. Galibi mawaƙan su suke bi.
Gaskiya ne.
Na kamar na taɓa ganin ka a wani bidiyo da ka fito kai ma.
Na'am.
Ya abin yake?
Eh, gaskiya tunda abin ya canza, ya zama an daina yin fim wanda za a ɗau waƙa a saka a ciki, sai ya zama ita ma waƙa ta ɗau ɓangarenta. Na ce waƙa ta ɗau ɓangarenta, mafi yawanci yanzu za ka ga mawaƙi shi zai yi waƙa, sannan ya zo ya fita location ya shooting ɗin abin shi ya je ya saki a YouTube nashi. So shi yasa abin ya samu bambanci ba kamar da ba, da za ka ga ka yi waƙa kuma an karɓa an sa a fim, an ba wa jarumi ya hauta. So sai abin yanzu ya zo da sauyi.
A wannan lokaci mata suna son shagwaɓa. Me yasa na ga dukkan kusan galibi mawaƙa, musamman irin ku da kuke waƙoƙin soyayya, Ana yin wanda za ga mata sun ɗan maraicewa su samari da sauransu haka.
Eh, to ai dalili abin da ya sa mu kusan za ka ga ana kiran mu da malaman soyayya.
Haka.
Abin da ya sa ake kiran mu da malaman soyayya, muna zuwa da wani abu wanda kana saurayin budurwanka in baka ankara ba muna ankarar da kai. Ko ke kina budurwan saurayinki in baki ankara ba da abin muna ankarar da ke.
Haka.
Mafi yawanci za ga yanzu, ko in ce dama su mata haka suke. Duk girman mace tana so a soyayya ka ɗan dawo da ita irin ƴar ƙaramar yarinyar nan.
Ta ji ta kawai.
Yauwa, kana ɗan lallaɓa ta, kana ɗan jijji da ita. To ko baka bata kuɗi baka mata komai ba, iya wannan abin da kake mata ita ka biya ta.
Akwai waƙar 'Yar Mama wanda zan ga, na ga yanzu da yawa mutane kamar wanda ake irin ɗan ƙauyawa dai ɗin nan suna yawan, suna hawa suna ɗan jin daɗin ta.
Na'am.
Wannan waƙar ta 'Yar Mama, me sirrin waƙar 'Yar Mama?
Sirrin waƙa shine shagwaɓa. Eh.
Ya take?
So shi ne ciwon da ke damuna, wane ne kai ne sanadi yayana? To mene ne? To ba kai ne ba, mene ne? So sanadi sirri ne.
A haka, Bash, mu dubi yanayi, me kake so ka cimma a masana'antar Kannywood da ka fito da waƙa da kuma wani salo daban wanda ya bambanta da na sauran?
Eh, gaskiya alhamdulillah, abin da nake son cimma shine nasara.
Haka.
Insha Allah.
Ya ake ganin tafiyar?
Na alhamdulillah gaskiya.
Ana samu.
Ana samun nasara sosai sosai.
Idan ka ji an ce, "Wannan shine Bash wanda yi wannan waƙar ta 'Yar Mama ko Allahu Ga Bawanka nan," ya kake ji?
Gaskiya ina jin farin ciki sosai mara misaltuwa.
A kafafen sada zumunta ina ganin cewa wasu na ɗaukan sound ɗin, ma'ana waƙar ta musamman ga Allahu Ga Bawanka nan, wani manyan mutane, a jarumai masana'antar Kannywood, ya kake ji da an yi wannan?
Gaskiya ina jin daɗi da farin ciki sosai sosai.
Haka, a masana'antar Kannywood, wane ne a maza za mu iya cewa Bash ke ganin cewa tafiyarsu ko za ta zo ɗaya ko wani abu makamancin wannan?
Eh to gaskiya a jarumai maza, Garzali Miko.
Garzali Miko.
Na'am.
Me dalili?
Saboda gaskiya yana mutunta ni sosai, ina mutunta shi, muna da wata kyakkyawar alaƙa, sannan yana bani shawarwari masu kyau kuma ina jin daɗin haka.
Haka. A mata fa?
A mata Aisha Najamu.
Aisha Najamu. Me sirrin?
Gaskiya sirrin shine tana support ɗina sosai kuma tana son abuna kuma tana bani shawarwarin da ya dace.
A waƙoƙinka banda kai da kake hawa, wani jarumi ko jaruma ne suka taɓa bin waƙoƙinka?
To gaskiya an hawo a baya sosai lokacin da ana saka waƙoƙi a fina-finai. Amma yanzu kuma da abin ya juye ya canza, mawaƙi shi yake yin waƙan shi ya je ya fita yayi bidiyo. So sai ya zama gaskiya muna ɗan riƙe waƙoƙin, ba ma saurin bawa jarumai musamman ma maza, sai dai mata, shi ma kuma sai dai muyi tare da su.
A fannin waƙar wane ƙalubale ne za ka iya cewa yake tattare a masana'antar Kannywood a fannin waƙa?
Eh to gaskiya ƙalubalallukan da yawa, amma iya ni dai waɗanda na fuskanta ko kuma nake kallon su, gaskiya shine babban ƙalubale shine na rashin manya da za ka ga basa ɗan jan upcoming artist haka wanda ya ɗan yunƙuro ya taso, basa ɗan jan shi a jiki ko da da shawara ne. Ba sai ka ɗau kuɗi ko ka ja shi ka yi hoto da shi ko ka yi bidiyo da shi ba, amma in ka ɗan ba shi shawarwari, so zai ke ɗan dinga jin daɗi a ransa. To wanda gaskiya hakan yakan sa duk mu ɗan dabarbarce haka wani zubin. Ka san an ce komai hankalinka in ka ɗan rasa mashawarci, sai wani wajen ma ka sauka a shoulder ba ka san ka sauka ba.
Haka.
So.
To wace nasara Bash ya cimma wanda ba zai taɓa manta da ita ba?
Gaskiya alhamdulillah na samu nasara a harkan waƙa wanda ko iya haka. So alhamdulillah.
Wane ƙalubale kake ganin cewa gaba ɗaya masana'antar Kannywood wanda yake ci ma tuwo a ƙwarya gaba ɗaya, ba ɓangaren waƙa ba kawai?
Eh, gaba ɗaya ɓangaren Kannywood. Eh to gaskiya ana da wani fifiko. Na ce fifiko ina nufin duk abin da za ka yi a ƙasashen irin wanda suka samu ci gaba irin ƙasashen waje ba ɗaukaka ake dubawa ba. Me ka zo da shi wanda ya amfani mutane ko zai amfani mutane akan karɓa, wanda mu kuma gaskiya ba a yanka kawai ana harka ne waye kai. Da abin da ka zo da shi duk kyan shi in dai ba a san ka ba.
Sosai.
Yauwa, to kawai ba ruwan su da shi, sai dai in na cikinsu ne wanda duniya ta sani shine ake raɓa. Kai kuma kaman Ba nuna kulawa gaskiya a cikin al'amarinka sosai.
Haka, duk da ka yi garkuwa cewa kana da aure, amma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ake waƙa a studio da sauransu. Wani lokacin a ji muryoyinka, waƙarka da dama da sauransu. Wace take kawo hari?
To akwai su da yawa gaskiya. Akwai su da yawa sosai sosai.
Amma wace amsa ake ba su?
Amsar da ake ba su shine, madan ta hana.
Madan ta rufe ƙofa kenan.
Eh, ƙwarai ta hana.
Haka. Bash, me saƙonka ga su masu kallon ka?
Saƙona ga masu kallo na.
Masu sauraron waƙoƙi.
Eh, da masu sauraro na, gaskiya bai wuce fatan alkhairi da godiya mai tarin yawa. Ba zan kuma iya misalta muku irin farin cikin da nake ji ba sosai sosai. Ina tuno ina tare da ku. So fata dai Allah ya ba mu iko mu ci gaba da faranta muku ta hanyar da ya dace sosai sosai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kalmar da ake cewa waƙar soyayya ta fi soyayyar daɗi. Ya kake ji wannan kalmar?
Ga wanda dai bai iya soyayya ba, zai iya cewa waƙan soyayya ta fi soyayya daɗi, amma mu da muke yin soyayya, mun san su, saboda ai daga soyayya ne ma mu muke ɗauko wasu abubuwan ma mu zo mu ɗan san muku a waƙa.
Haka ne abu?
Haka ne ƙwarai.
Me saƙonka ga tashar ETN?
To babban saƙona ga wannan tasha mai albarka shine Ubangiji Allah ya ƙara musu nasara. Allah kuma ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu tasiri. Muna godiya. Na yi farin ciki sosai musamman da wannan gayyata ta musamman da aka min. Na ji farin ciki sosai, na samu hanyar da zan dinga ganawa da masoyana.